Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 36. Abubuwan da ta gani makale da hannuwan nata ne na hagu, ta sanya hannunta na dama tare da fisge su, tana kuma yunkurin sauka daga kan bed ɗin. Kafafunta da suka yi bala'in nauyi ne ta kasa ko da ɗaga su ne ya dakatar da ita daga yunkurin saukar daga take niyyar yi. Yunkurin motsa su take yi, sai dai ta kasa hakan ne hannunta ta kai ta yaya rufar bargon nata tana kallon kafafun nata. Shiru ta tare da kure su da ido, tana kuma mamaki abin da yana su motsawa bayan ko ina na jikinta yana motsi. Hannu ta kai ta fara shafar kafar tata, idanunta a kansu. Ƙara buɗewar ƙofar da ta ji ne ya sanya ta mai da hankalinta wurin, tana kuma kallon matar da ke shigowa. Umma ganin Dina zaune har ta ɗago suka haɗa ido ne yasa ta sakin ledar hannunta tare da zaro idanunta tana ƙarasuwa gurinta da sauri. Fuskar Dina ta kamo da hannayenta bibbiyu, cikin kuka take faɗin, "Dina, my beautiful daughter, alhamdulillah, Allah na gode maka," ta faɗa tana rungume Dina ɗin da ta saki baki da ido kawai tana kallon ta. Sosai Umma ke kuka, nan ta ɗago tana kallon Dina ɗin, tana kuma jin kamar ta mai da ita ciki tsabar ƙauna da farin cikin da ke bibiyar ta. Dina ganin wani abu da bata san menene shi ba na fitowa daga cikin idanun matar yasa ta kai hannunta ta a hankali ta lakuto hawayen Umma tana kallo. Da kallo kawai Umma ke binta tana share hawayen fuskar tata. Shigowar Sadiq ya sanya su mai da duban su ga gun shi. Da kallo Dina ɗin ke bin shi har ya ƙaraso gurin su. Murmushi ya ce mata, "Finally she is awake." Kai in kawai Umma ta iya jinjinawa, tana kuma ci gaba da goge hawayen da ke ta yi mata zarya a fuskarta. Hannu ya kai da niyyar duba idanunta, nan ta yi saurin matsawa kusa da Umma tana shigewa jikinta tare da lafiwa. Murmushi Sadiq ya ce, "Seems like ta manta komai da komai." Ƙoƙarin ɗago ta Umma ke yi, amma ta ƙi ɗagowar, haka yasa ta cewa ta manta komai da komai. Hakan na nufin ta manci komai game da rayuwarta da ta yi, yin magana, yin dukkanin wasu ayyuka da jikinta, duka ta manta su, sai an koya mata komai kenan, kamar karamar yarinyar da ke kan tashi yanzu. Kai jinjina ce, "Exactly." A jiya zuciya Umma ta sauke tare da kallon Dina ɗin ta ce, "Allah sarki 'yata, ya muka iya, haka ta kaddara ta zo miki, dole ne mu rungume shi." Haka ne cewar Sadiq ɗin kafin ya ɗora da faɗin, za a aiko magunguna an jima da ma kuma jerin irin abincin da ya kamata ta dinga ci insha Allah. Muddin kuka kiyaye dokoki da komai zai zamto kamar ba a yi shi ba. Insha Allah likita, na gode ƙwarai sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin, ba komai, ya faɗa kafin kuma ya fice. Maido dubanta gun Dina ɗin da ke tabin bakin su da kallo ta kafin ta mata murmushi ta ce, a hankali za ki gane komai insha Allah. Bayan sati ɗaya tun bayan farfadowarta, Umma ke bi fita da ita zuwa shan iska tare da taimaka mata ita da nurses guda biyu wurin koya mata tafiya. Yau ma nurses biyun ne suka fita tare da ita, taimaka mata suka yi ta miƙe ɗaya daga kan keken nata kafin su damƙa mata sandar koyon tafiyar tata a hannu. Ɗaya kuma ta ce, "Kin kalli, ki kalli can," ta faɗa tana yi mata pointing wurin. To zuwa nan zaki taka ki je kamar yadda muka miki jiya. Kallanta ta alamun bata fahimci mami take cewa ba. Ɗaya ce tace, bata san me kike cewa ba, gwada mata zaki kina faɗa. Okay, oh exactly, ta faɗa kafin ta ɗauko wani sandan tana gwada mata shi yanda za ta yi. Murmushi ta kamar yadda ta ga sun yi ɗin kafin kuma a hankali ta shiga taka kafar ɗaya ɗaya tana kuma yin yadda ɗaya ke yi har suka je suka dawo bata faɗi ba. Tafi suka bata, tafi suka kama yi mata suna kuma jinjina mata, "Wow, you did it." Murmushi ta kawai, kasancewa shine magana ta yanzu. "Alright, one more try," faɗin ɗayar tana kuma karɓar sandar a hannun ɗayar kafin su shiga iya har suka je suka dawo. Tafawa suka shiga yi nan ma, haka yasa ita ma ta shiga yin tafin. Alright, ya isa, yanzu ita kaɗai ce za ta gwada, right? Yeah. Sandar suka miƙa mata akan ta je ita ɗaya ɗin. Kai ta jinjina musu kafin kuma ta ba hanyar ta da kallo, nan dai ta ga yayi mata tsayi. Jiyowa ce ta kalle su, haka yasa suka yi mata alamun ta je.
A hankali ta shiga takawa har sai dai da ƙyar ta isa wurin. Murmushi ta ganin su ma suna yi suna kuma haɗawa da tafi kafin kuma ta shirin juyowa.
Step ɗaya ta ji ta bugu da mutum, take ta yi tangal-tangal ta faɗi, sandar tata na yin gefe. Saurin juyowa yana sauke wayar daga kunnensa kafin kuma cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Sorry," yana miƙo mata hannu. Da kallo ta ba hannun nasa da shi kafin kuma wani irin abu ya yi mata flashing a cikin kwakwalwarta. Haka yasa ta yi saurin rintsa idanunta ta dafa kai. Da sauri nurses ɗin suka ƙaraso suna ɗaga ta tsaye, hannayenta ta dafe da kai. Buɗe idanunta ta tana jin kamar abu makamancin wanda ya taɓa faruwa da ita. "Is she okay?" Suka tsinkayo muryarsa. Duk mai da dubansu suka yi kansa kafin kuma cikin girmamawa suka ce da shi, "Yes sir," suna washe baki. Ɗagowa ce tana sauke idanunta kan kyakkyawar fuskarsa. Murmushi ya mata kafin ya ɗauko sandarta da ya faɗi yana miƙa mata. Kin amsa ta yi sabida bata san shi ba kuma bata ma saba da shi ba. Ai yan labai ba za ta amsa ba saboda bata san ka ba. "Oh, is that so?" ya faɗa. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ya miƙa wa sandar kafin kuma ya ce, "Alright, bye, take care," ya faɗa yana juya ya bar su a nan tsaye. Miƙa mata sandar ta yi kafin ɗaya ta ce, "Ba kya ganin kamar ƙara kyau yake kullum?" Murmushi ɗayar ta yi ta ce, "I just love his smile." Dariya suka yi kafin su kuma su kama Dina ɗin suka ciki da ita.
Cikin rufe idanuwansa kuma tare da wata ƙunar zuciya ya koma cikin motarsa, tare zuciyarsa tana beating fast kamar za ta faso cikin ƙirjinsa. He can't believe abin da idanunsa suka gane masa. That killer smile da ta baiwa wannan mutumin har kuma ya taɓa ta, shi ya komai ƙona masa rai. Wani irin abu mai ɗacin gaske ne ya haɗiye yana kuma furzar da hucin hannayensa akan steering ɗin motar tasa. Tunani yake ya sake komawa ne ko kuwa dai ya bar su kawai ya taho. Kai ya girgiza tare da cire mask ɗin fuskar nasa ya furta, "No," a hankali yana runtse idanun nasa. Murfin motar ya buɗe ya fito kafin kuma ya sake tunkarar hanyar cikin asibitin, zuciyarsa na masa lilo. Ja yayi ya tsaya kuma a bakin ƙofar ɗakin kafin kuma ya sauke wata irin nannauya ajiyar zuciya yana kai hannu tare da knocking ƙofar. Umma da ke baiwa Dina abinci a baki ɗagowa ce tana maida duban ta gun ƙofar. Niyyar tashi take yi nan wannan saurayin ya yi saurin cewa, "No, please, I will get the door," ya faɗa yana tashi daga zaunen da yake tare kuma da zuwa ya buɗe ƙofar. Wannan saurayin na ɗazun nan ne dai ya sake gani, don haka sake tamke fuskarsa da ta fara yin ja saboda ɓacin rai ya yi ta mau da yawa wanda ya ci guna tare da kuma kauda idanunsa daga kallon saurayin da ke yi masa. "Are you looking for someone?" cewar wannan saurayin. Magana Ziyad ya kasa saboda ɓacin ran da ke cinsa, don kuwa har yanzu hotonsa na riƙe da Dina ya ƙi ɓace masa a idanunsa har yanzu. Sai dai bayan tunanin yana da lokacin da zai tsaya kula sa yanzu ne. Kallon sa yayi kafin kuma kamar wanda ya baya son yin magana ya ce, "Dina, Dina," saurayin ya maimaita. Kallon sa Ziyad ya ganin yana neman raina masa hankali da kuma ɓata masa lokaci ne ya sa shi rabawa ya wuce ta gefensa. Da kallon mamaki saurayin ya bisa kafin kuma a hankali ya furta, "He seems so arrogant." Ganin kamar shi ɗin bako ne a gare su ya sa shi bar musu ɗakin yana ficewa. Tsaye yana kallon yadda Umma ke bata abinci tana kuma amsa, zuciyarsa na wani irin pumping farin ciki ganin ta dawo hayyacinta har ma tana iya zama ta ci abinci. Abin da ya daɗe yana jira kenan. Cikin calm voice ɗinsa ya ce, "Madina." Tsayawa ta baki baki buɗe ba tare da ta kai ga karɓa abincin da Umma ke bata ɗin ba. Duk juyowa suka yi daga ita har Umma suna kallon shi. Kallon juna suka yi suka shiga yi da ita ba tare da kowannen su ya iya janye idanunsa daga cikin na ɗan uwan nasa ba. Yadda take kallonsa da manyan idanunta kaɗai ya sanya sa jin wani irin mugun kewarta wanda bai san ma har haka ya yi missing ɗin nata da yawa ba. Umma ganin duk sun mace a kallon juna yasa ta faɗa, "I have had enough of this." Saurin juyowa Dina ɗin ta tana kuma kallon ta, hakan ya sanya Ziyad ma ɗauke dubansa yana dawo da shi akan Umma ɗin. Kafin ya kai ga cewa kai komai ga Umma ɗin, ta riga shi da faɗin, "What do you think you are doing here?" Shiru ya kafin kuma daga bisani ya ce, "I'm sorry." "I sorry for yourself," ta faɗa cikin katse shi kafin kuma ta ce, "So ka kasa ida abin cika dokar da na sanya maka shine ka tsako ka ɗauko kafa ka biyo ta hannun ko? I'm sorry, but na kasa daurewa ne." Ka kasa daurewa? What do you mean by ka kasa daurewa? Kana nufin bai isa da sanya doka a kuma bita ba ko menene? Saurin girgiza mata kai ya ce, "Ba haka nake nufi ba. It is just that." It is just that what?
Ta faɗa cikin katse shi. Shiru Ziyad ɗin ne ba tare da ya sake ce mata komai ba, yana sadda kansa a ƙasa. Idan dai har ba za ka iya bin wannan 'yar dokar da na sa maka ba, why then kake tunanin zan iya baka amanar 'yata kuma ka riƙe ta da kyau? Dagowa yana kallon ta jin abin da ta faɗa ɗin. Zai yi magana ta saurin katse shi da faɗin, "Babu abin da za ka faɗa min. Dina ka zo gani, ko ba haka ba? Saboda ita ka watsar da komai naka a can ka taho nan saboda rashin haƙuri irin taka, ko ba haka bane ba? Alright then, ga ta nan aika gaban ka ka ganta ko? Tunda har ka ɗauko kafarka ka zo nan, dukkanin wasu sauye-sauye da zaka gani daga gare ta, blame yourself for that. Tunda har ba za ka iya haƙurin dawowar ta gida ba." Ta ƙarashe cikin ɓacin rai kafin kuma ta fice daga cikin ɗakin kamar za ta tashi sama. Mai da duban sa ya kan Dina ɗin da ta zama 'yar kallo tun ɗazu a tsakankanin su. Sosai yake mamakin yadda ta kamar wacce bata san shi ko kuma wannan ne karon farko da ta fara ganin sa, don kuwa bata ma wani nuna alamar hakan ba. Da sauri ya ƙarasa gurinta yana kiran sunanta. Jiya ya tsaya ganin ta yi baya da sauri tana kyaɓa bakinta kamar za ta yi kuka. Mamaki ne fal ya cika zuciyar Ziyad, yana kuma mai binta da kallo. Filo ta ɗauka tare da rungumewa a ƙirjinta tana kallon shi. "What are you doing?" Ya faɗa cike da mamaki yana kuma ƙara step ɗaya kuwa tana ta sa ƙara tare da kuma cusa kanta cikin filo ɗin. Dakata Ziyad yana jin zuciyarsa na running so very fast, wanda ke sanya sa feeling uncomfortable. Actually she had a memory loss. Ya ji an faɗi hakan ne daga bayan shi kafin kuma ya sake jin beside, "Who are you?" Zuciyarsa ce ta yi wani irin mugun harbawa jin ambaci memory loss, inda kuma wani irin jiri da zazzafin ciwon kai suka darsan masa lokaci guda. Haka ya sanya sa saurin dafa karfen gadon yana kuma rintsa idanun shi. Dagowa yana kallon Dina da har yanzu bata ciro kanta daga filo din ba, zuciyarsa kuma yana ya kare. Da sauri ya ƙarasa gurinta tare da janye filo din yana ɗago da fuskarta, ya yi cupping a hannunsa. Cikin rawan harshe ya ce, You does not remember anything?" Dina da ta zaro manyan idanunta cike da tsoron wanda bata sani ba ya mata hakan ne ya sanya ta sakin ƙara cike da firgici tana ƙoƙarin ƙwace fuskarta. "Stop," ya faɗa a hankali yana ƙoƙarin saita natsuwarsa. Ziyad san bai yarda Dina ta yi losing memory ɗinta ba ne, don kuwa gani yake ma kamar shi ɗin ne kawai ba ta so, ba wani abun ba. Hakan kuma yasa ta yi faking cewar ta yi losing memory ɗinta. "Stop it," ya sake faɗa. "I said stop it," ya faɗa a tsawace yana tsare ta da jajayen idanunsa. Cak ta tsaya tana kallon shi, wani abu mai ɗaci ya haɗe ya ce mata, "Why? How could you lose your memory? I know you are faking it, right? Just tell me that baki manta ko ni wane ne ba, please," ya faɗa idanunsa a cikin nata. Shiru ta tana kallon sa ba tare da ta ce komai ba. "Please," ya sake faɗa cikin rarranniyar muryar tasa. "Please Dina," ya sake faɗa, "just tell me that baki manta da ni ba. Idan kika ce kin manta da ni, dan baki man adalci ko kaɗan ba." Ya san hannayenta ya kamo tare da kallon zoben da ya sanya mata lokacin da take kwance a asibiti ya ce, "See this, I gifted you this, remember?" Ya faɗa yana kallon ta. Zoben ta kura ma idanu tana kallo, wanda bata taɓa lura ma da shi a hannun nata ba sai yanzu. A tsorace kuma ta hau kokowa cire shi ma daga yatsan na hannun nata. Rike hannun nata ya ce, "What are you doing? Wannan ma baki tuna shi ba? Oh yeah, ba za ki tuna shi ba. Then what about my face?" Ya faɗa yana nuna mata fuskarsa. "She can't remember anything," ya ji an sake faɗa a bayansa. Ba tare da ya juya ya kalli wanda ya yi maganar ba ya ce, "And I will make her remember it." "You can't do that." "Of course I can," ya faɗa cike da fusata yana jin zuciyarsa na zafi. I am an expected doctor, and when I said ba za ta tuna komai ba yanzu, then so be it. Share mai maganar yayi yana kuma tattaro hankalinsa da nutsuwarsa kan Dina ɗin ya ce, "Look Madina, I know at least yanzu kin tuno wani abin da kika sani ko? You can't do this to me. Please talk to me, please." Shiru tai kawai tana kuma kallon sa, nan kuwa babu abin da ta tuna game da shi. In fact, a takura ma take saboda tsoronsa take ji sakamakon tsawar da yake daka mata. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.